A yau Talata ne Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa zai tuntuɓi gwamnonin jihohi 36 da mambobin kamfanoni masu zaman kansu kafin a tsaida kuɗi da za a tura wa Majalisar Tarayya a matsayin ƙudurin sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya bayyana haka a yayin da yake jawabi ga manema labarai a fadar shugaban ƙasa, bayan kammala taron Majalisar Zartaswa na ƙasa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta a yau a fadarsa ta Villa da ke Abuja. Ministan ya ce an gabatar da bayanin rahoton sabon mafi ƙarancin albashi a zaman, amma kuma aka jingine shi saboda batu ne na ƙasa wanda ya kamata a yi shi tare da gwamnoni da kuma kamfanoni masu zaman kansu. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya ƙaryata rahotannin da ke cewa Majalisa ta 10 ta baiwa gwamnatin tarayya shawarar siya wa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sabon jirgin sama. Da yake magana da 'yan jarida a Maiduguri bayan da ya jagoranci wakilan majalisar zuwa ziyarar gaisuwar rasuwar mahaifiyar Sanata Tahir Monguno, Akpabio ya ce labarin ƙanzon kurege ne. Gwamnan jihar Sokoto, Ahmad Aliyu, ya yi kira ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da ya dinga yin bincike kafin ya sa baki akan al'amuran ƙasa wanda ke da matuƙar tsantsi. Da yake mai da martani ga gargaɗi ga mataimakin shugaban ƙasa ya yi a babban taron tsaro na yankin kudu maso yamma a jiya Litinin a Katsina. Gwamnan ya ce ya kamata mataimakin shugaban ƙasa ya tuntuɓe shi domin tabbatar da labarin da ake kewayawa akan zargin zai tsige Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad Abubakar kafin ya yi tsokaci a gaban jama'a. A wani jawabi da Abubakar Bawa, mai magana da yawun gwamnan, ya sanya wa hannu, gwamnan ya shawarci mataimakin shugaban ƙasa da a kodayaushe dinga samun cikakken bayanai akan abubuwan da suka shafi ƙasa kafin ya yi tsokaci a kansu. A yau Talata ne dubbannin al'ummar ƙasar Kenya suka fita kan manyan titunan Nairobi, babban birnin ƙasar, da wasu birane domin gudanar da zanga-zangar nuna ƙin amincewa da shirin ƙara haraji a ƙasar. 'Yan sanda sun harba barkonon tsohuwa tare da fesa ruwan zafi domin tarwatsa masu zanga-zangar a sa'ilin da suka fantsama akan manyan titunan biranen. Rundunar 'yan sandan ta kuma kare zauren majalisar ƙasar, inda 'yan majalisar ke tafka muhawara akan ƙudurin ƙara haraji da kuma fadar shugaban ƙasar. An yi jana'izar tsohon ministan matasa da wasanni kuma tsohon gwamnan jihar Benue na mulkin soji, Air Vice Marshal Adebayo Lawal mai ritaya, a yau Litinin bayan da a jiya Litinin bayan da ya rasu a ranar Lahadi. Tsohon jami'in sojin ya rasu ne a gidansa a lokacin da yake bacci. 'Yarsa Yinka Ehanire ita ce ta tabbatar da rasuwarsa tare da cewa an yi masa jana'iza a jiya Litinin. Tsohon ministan matasa da wasanni ya rasu ne yana da shekaru 83 a duniya, kuma ya bar matarsa da 'yarsa da kuma jikokinsa. Hassana Shehu Kagara, labaran BTV.